Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke kawo muku littafin nan mai suna Zama da Kishiya, littafi wanda ya haɗa yanda ake zama da kishiyoyi daban-daban tare da darussa kuma na yanda za a zauna da kishiyoyi. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni idan ba ku shagala ba. A episode ɗin da ya gabata, mun tsaya ne inda Falmata ta bi mahaifiyarta suka je gaishe da kakan nata, a inda ya ƙoƙarin bata taimakon magani wanda za ta sha wanda zai tallafa mata. Ku ci gaba daga bibiya ta don jin yadda za ta kasance. Haka suka koma gida sosai Momi ke ba ɗiyarta kulawa don tausayinta take ji, sai kuma take ganinta kamar wata mai ciki. Falmata ta kira sunanta, "Na'am mami." "Halan me ke damunki? Sai fari naga kike yi kamar mai ciki da ke." Idanu ta zaro, "Ciki kuma mami? A'a, ni kam lafiya ta ƙalau, bani da wani ciki. Ke bani son shashanci, gashi duka alamun ciki sun bayyana tare da ke, kawai rashin kwanciyar hankali ya hana su bayyana. Ni gaskiya ban da komi, da ina da me zai hana na sanar da ke?" "To shikenan tunda haka kika ce." "A'a momi, please ki bari na tafi da Auta." "Auta kuma? A'a, ba za ki je da ita duba da yadda zaman ku yake." "Eh, na sani momi, but dan Allah, wallahi zan kula da ita sosai. Kin ga yanzu ni kaɗai ce a gida, banda abokin fira. Nasir ya guje ni, kin ga inda na je da ita za ta na dinga ɗebe min damuwa." Hannun mom ta kama, "Please mami, ki yarda." Sosai momi ta ji tausayinta. "Ok, ba damuwa Falmata, za ku tafi, but fata na za ki riƙe min ɗiyata amana, ki kula da tarbiyyarta please." "Insha Allah mom, I promise." "Ok, Allah ya muku albarka." "Amin. Ya kamata na je na gaida uncle tunda dai ba zan samu dawowa auren yayan Musa ba. Gaskiya kam ɗakin kyauta, bari an jima yayanki ya kai ki." "Haba momi, wanda ya dawo tafiya jiya ya kamata ya huta. Wani irin hutu a garin ya je shi ma ya gaida su, daga nan ya samu gudunmawar da zai ba su." "Haka ne kam, ni ma dai yaya Fahad ya zo ya fidda mata, haka nan ya yi aure ya fara tsufa gida." "To fa, ai sai ki isko shi da wannan zancen ba ni ba." Falmata ce ta ce ta yi murmushi tana faɗin, "Momi, kunya ɗan faru ko?" Filo momi ta ɗauka ta jefa mata tana dariya tana faɗin, "To na yi ɗanki ko nawa?" Da gudu Falmata ta fita tana dariya tana faɗin, "A'a, ɗanki ne mami." Falo ta je ta zauna tana mai jin daɗi kasancewar momi ce mahaifiyarta. "Ina son ta sosai, Allah ya bar mana ke momi." Haka dai ta yi sati da ɗaya cir, washe gari za ta koma. Shiri suka yi ita da Auta na komawa. Sosai Auta ke ta murna, yaya Fahad aka ce ya kai su. Da safe ƙarfe 10 suka kama hanya. Sosai momi ta ji ba daɗi saboda za ta kewar yaranta, but ba yadda ta iya, sai dai taya su da addu'a. Tafiya suke suna fira jefi-jefi da yaya Fahad, duk ransa a ɓace da ya ga 'yar uwarsa cikin damuwa, 'cause momi ta masa bayanin zaman auren da Falmata ke yi. Ran shi ya yi mugun ɓaci don shi tun farko baya son auren, but Falmata tana ce ita sai Nasir. Lafiya ƙalau suka isa, ta yi ta yi ya shiga ya ɗan huta, but ya ƙiya, ya ce wucewa zai yi. Kuɗi ya ciro ya bata ya ce gashi ta yi haƙuri da shi, 50K ne. Sosai ta masa godiya. Auta ta je suka yi sallama, sannan ya tada motar ya bar gidan. Kayansu suka kwasa zuwa ciki, direct ɗakinta suka wuce, wanka suka fara yi, sannan suka yi sallah. Tunanin yadda za ta fara gyaran gidan take, 'cause duk yayi ƙura, alamun tun bayan tafiyanta ba wanda ya zauna a gidan. Kicin ta nufa, Indomie ta dafa musu suka ci ita da Autar. Bayan sun gama ci ne ta hau aikin gyara gida, Farha na taimaka mata wanda bai fi ƙarfinta ba. Farha ba za ta wuce 'yar shekara 8 ba. Sai guraren 4 suka gama gyaran ko ina ta baɗe shi da turare, sannan suka nufi ɗakin don yin sallah. Bayan sun gama suka dawo falo suna ta hira da Farha. Ta ce, "Anti, ke ma ashe kina son turare kamar momi?" Dariya ta ce, "To Auta, in ban da abinki, ni da momi ai ba mu da bambanci, duk abin da momi za ta yi ni ma zan yi." "La wallahi akwai bambanci anti," tana faɗin tana gyaran zamanta. "Wallahi akwai, kin ga momi ta fi ki ƙiba, ta fi ki tsufa har da furfura, kin ga ko akwai bambanci ko?" Dariya sosai Falmata ta yi, hancinta ta ja. "Hu Auta, har yanzu ba wayo, tashi mu je kicin mu samu abin da za mu ci." "To anti." Kicin suka nufa. "Auta, me kike so a dafa?" "La anti, ko mi zan ci." "Kin tabbata?" "Eh." White rice and spaghetti ta yi musu da stew. Sai da suka yi sallar Magrib suka yi ta azkar, inda Farha bata iya ba ta koya mata. Sai da suka yi isha'i sannan suka koma falo. Abinci ta je ta Ɗebo musu sosai suka ci da yawa. Bayan sun gama ne tukunna suka yi kallon Arewa 24 suke kallo. Sai can ta ga Farha ta fara bacci, ta tashinta ta suka nufi ɗakin ta. Toilet ta shiga, ruwa ta watsa ma Farha, ta shirya ta cikin kayan bacci. Addu'ar bacci ta sa ta ta yi kafin ta kwanta. Ita ma shiryawa ta yi, sai da ta kwanta sannan ta ɗau wayarta. Namban Nasir ta kira, but ba a ɗaga ba har sau uku, sai a na huɗu ya ɗaga. Ba wani sallama. "Ke lafiya zaki wani ishi mutane da daren nan?" Daurewa ce ta ce, "Haba darling, halan baka ga message ɗina da na turo maka na dawo ba?" "Na gani, sai me? Ina ruwana dan kin dawo? Uban waye ce ki je?" Masifa kawai yake ta mata. Kunnayenta ta ji ba su iya ɗauka wannan masifan, ƙit ta kashe wayan. Rasa me ke mata daɗi ta yi, baccin ma ta ji ya fita idanunta, komai ya kwaɓe mata. Salatin Annabi ta fara yi, wani sanyi ta ji ya fara ratsa ta, a hakan bacci ya ɓarawo ya sace ta da ita. Da asuba ta tada Auta suka yi sallah, sannan Auta ta koma bacci, ita kam karatun Ƙur'ani ta yi ta yi. Sai da gari ya ida wayewa ta yi wanka, sannan ta nufi kicin, ruwan zafi ta aza na tea, sai soyayyiyar doya ta yi musu. Ko da ta fito falo ta iske Farha zaune sai raba idanu take. "Auta, lafiya? Ina kwana anti?" "Lafiya ƙalau, kin tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau anti, wallahi yunwa nake ji anti." Dariya abin ya ba Falmata har dai yadda ta yi magana. "To Auta, ga abinci can na gama, but zo ki ɗan gani." Tashi tashi ta ta bi bayan ta, ɗaki suka nufa. Toilet ta tuɓe ta, ta yi brush ta fara yi mata, sannan wanka ta shirya ta cikin riga da wando mara nauyi, sai turare da ta feshe ta da shi. Sosai Farha ta ji daɗi yanda anti ta mata kallo suka koma, sai ta da ta tabbatar ta ƙoshi sosai sannan ta kwashe kayan zuwa kicin ta ɗauraye su tas. Haka dai suke zama da 'yar Auta har kwana 2 ba labarin Nasir. Daren ranar kasa daurewa ce ta ɗau waya ta kira sa, sai da ya gama wulaƙanta ta sannan ya ɗauka. Yau kamar kullum da masifa ya ɗau wayar. Shiru dai Falmata ta tana jin sa. Can kamar a mafarki ta jiyo muryar Laurat na faɗin, "To baƙar mayya, an ce ba a son ki, dole ne mun bar miki gidan ki ta kaya, kuma ki sani wallahi nama na da na ɗana ya fi ƙarfinki, duk ki gama nacinki dole ki bar mu, kuma magana Nasir ke da shi har abada. Nasir yanzu nawa ne ni kaɗai, sai bayan da wani lokacin banza da zai ɓatawa yanzu lokacinsa akan uwar ɗansa da ɗansa ne kawai. Fata na da kin ji abin da na ce miki Falmata, kike kowa mayya kawai." Kafin Falmata ta yi yunƙurin yin magana ji ta yi kawai ƙit an kashe wayar. Rasa me za ta zuciyarta sai bugawa take yi. Shikenan Nasir zaka tafi ka bar ni, shikenan zaman rayuwarmu zai canza, shikenan kayi nisa da ni, ba mai share min hawaye, ba mai saka ni dariya, ba mai sanyaya zuciyata. Hawaye ne shar a fuskarta. Ajiyar zuciya ta, Allah kai ne gata na, Allah kana ganin halin da nake ciki, Allah ya sa haka ya fi zama alkhairi gare ni, Allah ya ƙara bani ikon juriya da haƙuri kuma ya ganar da su gaskiya, Allah ka dawo min da mijina koyaushe. Tashi ce ta ɗaura alwala, sallar nafila take tana kai kukanta gun Allah. Asuba ta gari yanda suka saba yi haka suka yi ita da Auta ta. Sosai take jin daɗin da momi ta yarda Auta ta biyo ta, kwas tana ɗebe mata kewa, ga ta da abubuwan dariya, shi yasa Falmata duk abin da za ta yi don faranta mata shi take yi. Zaune suke suna fira, Farha ta ce, "Anti, yau kusan sati tunda muka dawo ban ga yaya ba, Allah ya sa lafiya." Nisawa Falmata ce ta ce, "Lafiya lau yake Auta, yana gidansu ne yanzu, a can yake zama." "But anti, shi ki daina wannan zancen, mu yi wata firar, kin ji ko?" "To anti." Ya batun makaranta na? "Eh, kar ki damu, na sa a bincika min." "Yeah anti, na gode." Lauran na can ta za mu masu Hajiya lalura, ita kam Hajiya bata damu ba, sai dai ɗiyanta da suke aikin ƙarshen ta cewa suka sun gaji, sai dai a nema mata 'yar aiki. Haka ko aka yi, komai sai an mata, hatta ruwan wanka sai an kai mata. Wani sa'in har wanka cewa take ba za ta iya ba sai Nasir ya mata, hatta abinci sai ya bata a baki. Kai ko tafiya ce sai Hajiya ta sa an kama ta in zuwa ɗaki ne ko falo, wai don kar cikinta ya zube. Ni dai sai ka ce kansu aka fara ciki. Nasir ya koma abin tausayi, duk ya yi baƙi da shi ya rame, kullum yana gida, ko fita kasuwa ya daina, ko da yaushe yana kusa da Laurat ɗinsa, duk da cikinta ba jaraba nan ko da yaushe tana kana.
Jikinsa ko kunya Hajiya ba ta ji, gara shi mutuncin da take surfa ma dangin Nasir. Ba ruwanta inda sun ce su maganta Hajiya ta tayo kusa da faɗa ita ala dole ba wanda ya isa ya ɓata uwar jikin koye ma uwar jikan ta faɗa. Falmata ce zaune komi ya cakuɗe mata, ta ma rasa wani kalan tunani za ta yi. Agogon falo ta duba ta ga 12 ta yi. A'uzu billahi, da sauri ta miƙe, na san yanzu Auta za ta dawo kuma na san da yunwa za ta dawo. Islamiyyar unguwarsu ta saka ta yau Asabar 12 suke tashi. Da sauri ta nufi kicin, hankalinta ya tashi ganin abincin gidan ya ƙare. Ledar supageti ce ɗaya sai ta kuskus ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke shirin faruwa da ni ne haka? Hawayen fuskarta ta share jin sallama Auta. Oyoyo Auta, har kun dawo? Eh wallahi anti, ina wuni, ya gida? Lafiya ƙalau. Anti, bari in je in yi wanka kafin ki ƙarasa. To sai kin fito. Kuskus ɗin ta yanke shawarar dafa musu su ci har dare, in ya so gobe su ci taliya da safe, zuwa rana in ya so ta je kasuwa ta siyo musu abinci da kuɗin da Yaya Fahad ya bata. Hawaye ya zubo mata na tausayin kanta, ta ce shikenan, da bani da wa'innan kuɗin da ya zan yi, da shikenan da yunwa za mu ta zama. Allah na gode ma Yaya Fahad, na gode. Allah sarki, rayuwa kenan, kun ga yadda rayuwar Falmata ke tafiya. Jollof ɗin kuskus ɗin ta yi ta ɗiba musu a wani ƙaramin tire, saura ta kwashe a kula. Falo ta fita da abincin sai da suka yi sallah sannan suka dawo falo don cin abincin. Ba wani kayan haɗin abincin yaji, but duk da haka ya yi daɗi. Auta sai kwasa abincinta take tana buga santi. Ita dai Falmata kallonta kawai take tana mai gode wa Allah da ya rufa mata asiri. Da yanzu akan rashin abinci dole Auta ta kasa zama da ita, gashi ba ta wasa da cikinta. Alhamdulillah kawai ta furta. Anti lafiya? Lafiya ƙalau Auta, ci dai abincinki ko a ƙara miki? A'a wallahi na ƙoshi anti. To ni dai zan je in kwanta, please da kin ga 4 za ta yi ki tashe ni kin ji? In gama bita karatunki sai ki kallo kin ji? To anti. Washe gari bayan ta gama gyaran gida ta dafa musu abinci sun karya, sannan Auta ta wuce Islamiyya. Ita kan baccinta ta koma kwana. Kinnan ta rasa wani wawan bacci ke damunta ga kasala. Sai 12 Auta ta dawo a falo ta iske anti. Gaishe ta ta abinci suka ƙara ci sannan suka tashi suka yi wanka. Cikin atamfa ta shirya Farha, sosai ta yi kyau. Ita ma cikin atamfa ta shirya, hijab suka sa, duka sallah suka yi. Farha ce ta ce anti ina za mu je? Kasuwa za mu je, ko ba za ki ba? La anti za ni, har da 'yan rawarta sosai ta ba Falmata dariya. Wayarta ta ɗauka ta tura ma Nasir text, zan fita zuwa kasuwa siyan abincin gida ya ƙare. Ta san ba reply zai ba, kar dai ta fita ne ba da izininsa ba ko ba ta faɗa masa ba. Haka ta ɗauki kuɗin ta saka a purse ɗinta, kasuwa suka nufa. Auta sai murna take, in ka gansu zaka zata Farha ɗiyarta ce. Sai kayan abinci ta musu gwargwado wanda zai iya yi musu kwana 2, kan taliya, Indomie, kuskus da dai sauransu, da su kayan miya irin su paste da Maggi da dai sauransu, sweet da chewing chocolate da drinks dan Auta ta samu na zuwa makaranta. Sosai Auta ta murna ganin ciman da aka saya mata, ta ƙarasa kashe kuɗin 10K ta rage don gudun tasowar wata lalura. Taxi ta tara sai gida aka aje su. Baba mai gadi ya tare su ya kai musu kayan gida. Sosai baba yake jin tausayin Falmata, hatta kai da yau ita ke sayan kayan abinci da kanta, rayuwa kenan. Bayan sun gama hutawa suka yi la'asar, tuwo ta musu da miyan ɗanyen kuɓewa da kifi. Sosai Auta ta ji daɗin abincin don ta daɗe bata ci tuwo ba. Suna cikin cin abincin wayarta ta fara ruri, Samira ce ke kiranta. Bayan sun gaisa Falmata na faɗin Samira baki da mutunci. Eh na dai ji, ban da ki yi haƙuri gobe zan zo. Da gaske kike zaki zo? Eh mana wallahi har na ji daɗi, Allah ya kai mu gobe lafiya. Amin tawa, sai na zo. Yauwa sai da safe. Anti Halan wace ce? Anti ki ce Samira ƙawata ta zo. To Allah ya kawo ta lafiya. Amin Auta. Dariya suka yi su duka, har dai Farha tana jin daɗi sunan Autar anti da take kiranta da shi. Tun da safe Falmata ta tashi tana gyaran gida. Farha ta so tashi but ta hana ta, ta ce ta koma ta yi bacci ta huta. Tas ta gyara gidan sai kamshi mai daɗi ke tashi ko wani lungu na gidan. Sai 9 Farha ta farka, wanka ta yi, doguwar riga ta saka sai hulanta. A kicin ta iske anti, bayan ta gaishe ta Falmata ce ta kalle ta, "Ba dai wanka kika yi ma kanki ba? Baki jira na zo na yi miki da kaina?" "Kai anti, na fa iya yanzu fa, na girma, ya ci a ce an daina min wanka." "To fa auta, zan daina tunda an girma." Anti na kenan, me ake dafa mana? "Ke dai auta, wainar fulawa ce zan mana, sai ruwan tea, ko ba za ki ci ba?" "Zan ci mana, ai akwai daɗi anti. Shiga zaki ko mai gishiri?" "To fa, daman har kala biyu ne, to wanne kike so?" "Mai siga nake so." "To an gama autar anti. Kin ga anjima sai in mana dambu, zaki ci?" "Eh, za mu ci da yawa, baba ya ji zaki mun ba, cause mommy za ta mana da miya take yi, but gidan su Walida su kam da yaji suke, ni kuma bana cin yaji, shi yasa ko sun yi bana ci." "To fa kar ki damu, ba zan miki da yaji ba. Kin ji, mai daɗi zan miki." Haka suke ta fira har ta gama toya wainar ta fito da shi. Suka ci suka ƙoshi, sannan auta ta ce, "Anti, bacci nake ji." "To auta, ki je ki kwanta mana. Ai na ga kin yi saurin tashi." "To anti, sai an jima, sai na tashi." "To ai bacci lafiya. Kar a manta ba a yi addu'a ba." Tashi ta ta nufi kicin, around 10 ne dambun ta fara shirin yi. Ta ce gara na yi yanzu, in ya so na fita na san an jima fira kawai za mu sha. Sannu sannu take aikinta har ta gama, ta gyara kicin, cikin kula ta kwashe abincin ta kai dining. Falo ta dawo ta zauna tana mai huta gajiya, har bacci ya fara ɗaukar ta, sai can ta jiyo sallama kamar a mafarki. Ai da sauri ta miƙe tana ansa sallama. "Oyoyo Sami, ashe da gaske zaki zo? Daman kin zata wasa nake, to gashi din na zo, aiko na fi kowa murnar. Sannu da zuwa, ya hanya? Ki zauna mana." Samira ce ta zauna, Falmata ce ta shiga kicin, juice da ruwa ta ɗauko mata a jug, tire da cups. Sake gaisawa suka yi suna mai kewar junansu. Falmata ce ta ce, "Ya mijinki da yara?" "Lafiya ƙalau suke. Ya ma ce yana gaida ke." "Ina ansawa. Lallai ma Samira kin samu kwanciyar hankali, ji yadda kika ƙiba, kin yi fari, in fact ma har da kyau. Ke Falmata, bana son shari, abin da na rame." Idanu Falmata ta zaro, "A hakan kika rame? Ki ce dai ki za mu da kin zama madam kenan." Dariya suka kwashe su duka, sai can Samira ta nisa ta ce, "Falmata, me ke faruwa? Na ga duk kin canza kamar ba ke ba. Duk da na ga kina dariya, na san bai kai ciki ba. Duk wanda ya ganki ya san kina cikin damuwa. Falmata, me ke faruwa kika mayar da kanki haka? Ba dai zama da kishiya ba? Tun yanzu ya fara sa ki a damuwa." Sami kenan, zama da kishiya ko jidali. Ai ni kan ban mori zama da ita ba. Ban hana nan gaba ba. Hawaye da ke zubo mata ta fara sharewa. Kusa da ita Samira ta dawo, hannunta ta kama ta ja ta zuwa ɗakinta, bisa gado suka zauna. Suna kallon juna. Sami ta ce, "Please Falmata, talk to me, what is going on?" Nisawa ce ta ce, "Sami, zan faɗa miki komai kin ji. Rayuwata na cikin wani hali, na rasa ya zan yi da kaina. Zuciyata zafi, ko a yaushe haka nake ji, ba zan rasa ciwon zuciya ba. Jifa duk yadda na kuma akan namiji sai ka ce ba Falmata ba." Nan ta kwashe labarin tun ran da aka kawo Laura gidan, da yadda zaman su ya kasance, da zamanta da Hajiya har zuwanta gida, har ta dawo Farha, har kawowa yanzu da Nasir ya guje ta, bai damu da cinta ba, shanta ba, balle lafiyarta. Kuka mai tsima rai ta saki, duk wanda ya ji ya gani sai ya tausaya mata. Ita ma Sami ɗin hawaye take tana mai mugun tausayin ƙawarta, ko ma ta ce ‘yar uwarta. Sai da ta bari ta gama kuka sannan ta kamo hannunta. "Falmata, gaskiya na tausaya miki, na kuma yaba miki da jinjina miki irin ƙoƙarin da kika yi na dake zuciyarki da kika yi haƙuri zama da kishiya a hakan, kuma fatan Allah ya ƙara baki haƙuri. Na san wannan haƙurin gobe za ki ci moriyarsa. Falmata, ki yi haƙuri kin ji, dan Allah ki daina sa damuwa a ranki. Kar ki ja ma kanki wata lalura can daban." Sami kenan. Abun mamaki, wai duk wannan son da Nasir ke miki, za a ce zai iya barin ki bai damu da ke ba, gaskiya da sake. Wani hawayen takaici ta share. "Samira, shi yasa ko na so na shiga damuwa sai ne tunanin maybe ba yin kansa ba ne, saboda na san ba ƙaramin aikinsa ba ne, daga ita har uwarta da shedanin ƙawayenta. Ni ma na san ba yadda suka iya da ni ne, da sun sa su yi da tuni sun fidda ni gidan nan ko sun kashe ni. Shi yasa wani lokacin bana ganin laifinsa akan abin da yake min, lura da lokaci guda ya canza." Falmata kenan, ke da ki.
Yi wannan tunanin ko? To Allah ya shiga muna gaba, kuma ki dinga sa addu'a Allah ya fitar da shi daga sharrin su, dan na san ba zai wuce aikin su ba. Abin tsoro na kar haƙurin na ya ƙare Sami, zuciyata ta kusan bushewa. Hakan ma ba zai faru ba Falmata, ke mai haƙuri ce, haƙurinki daga jini yake, ba zai iya canzawa ba. Haƙurinki daban yake da na sauran mutane. Wallahi Falmata, na daɗe ban ga mai irin haƙurinki ba. To ko ni nan da nike zaune wallahi ba zan iya yin haƙurin ba. Wallahi da tuni na san abin yi na kama gabana, don wallahi ba zan iya ba. Sami kenan, ke kika ce, ni kam haƙuri ya zama dole gare ni, ya zamto abinci na ko da yaushe. Falmata, sai yanzu na tabbatar da zama da kishiya darasi ne da mutum zai koya da yawa. Nawa zama da kishiya ya bambanta da naki sosai, kowa haka zalika, wasu na can suna fama da nasu zaman. Sami kenan, Allah dai ya kyauta. Amin Falmata. Bar Falmata, in tambaye ki mana. Ina jin ki Sami. Sai nake ganin kamar ciki ne gare ki. Ciki kuma? Haba, ciki a ina? A jikinki mana, yana ga kin ji tsoro, ga kuma alamu sun bayyana a jikinki. Ta tsaki, ni fa ba wani ciki da ke gare ni, ko momi haka ta ce, ni kam na ce mata wallahi ban da komai. To in ban da abinki miye na ɓoyo? Da ba can abin da ya kamata ki murna ki gode wa Allah ba? To in dai kin ce baki da, yaushe rabanki da ki ga period ɗinki? Kusan wata 3 ko wata 4 kenan. Tsaki kawai ce ta ce, amma dai Falmata kin raina wayan mutane, shine har kina da ƙarfin halin buɗe baki ki ce baki da ciki? Wai dan na ce miki ban ga period ɗina ba na for some months shine zaki ce ina da ciki? Halan kin manta ko a school na kan kai irin wannan lokacin ban gani ba har ku dinga cewa bani da lafiya in je asibiti a duba ni. Kwanciyarta ta gyara ta ci gaba da cewa, shi yasa ko yanzu abin bai dame ni ba, kuma faruwa haka ba zai sa na ce ciki ne da ni ba. Falmata kenan, ai ko yanzu baki da lafiya ki je asibiti a duba ki na rashin period ɗinki akai akai, in kuma ciki ne mu sani. Dukan wasa Falmata ta kai mata, tunda ke kika min shi, ai da shi ne da na fi kowa farin ciki. Ko da yake fa kin san a ce masu yin irin period ina suna daɗewa ba su haihu ba, ko kuma ba za su haihu da yawa ba, ba zai wuce su haifa yara ɗaya zuwa uku ba, ko da yake Allah masani. Shi kam dai za a ce Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Amin ya rabi. Tashi mu yi sallah ai mu ci abinci ko? To limamiya, ki ce har yanzu hali bai canza ba, yin sallah kafin liman ya gama. To ai buƙatar kiran ake son ji, ba wai jiran sai ya gama ba. To ni dai ji je ki, ina jiran ki. Tsaki ta ai ka ji irin ta. Alwala Falmata ta yi sallah ta gama yi azkar ɗinta take yanda ta saba. Can ta juya Samira na cewa, dan Allah malama, mutum fa ke jiran ki, ni kam yunwa nake ji. Sai da ta gama abinta sannan ta miƙe ta ce, ba san mutum dole ya jira ni ba, yunwa kuma aikinsa kicin. A tare suka fita falo suka nufo. Falmata ce ta wannan baccin na auta lafiya kuwa? Bari in tashe ta haka nan. Sami ce tana ina halan? Wallahi yau ɗakin goga ta shiga, wai a nan za ta yi bacci. To fa ki ce yau ita ke da miji kenan, ke dai kika sani. Ɗakin ta nufa, sallah ta isko tana yi. Allah sarki, ta ce saman gado ta zauna ta jira ta har ta gama. Juyowa ta ce, anti ina wuni? Lafiya ƙalau auta, ya kin sha bacci ko dai baki da lafiya ne? Lafiya ƙalau anti. To tashi mu je. Hannunta ta kama suka nufi falo. Je ki gurin anti ki gaishe ta kin ji? To. Gurin Falmata ta nufa ta je gurin Sami. Anti ina wuni? Lafiya ƙalau Fara, ya kika baro momi? Lafiya ƙalau take. Yawwa. Falmata ce ta ce, ranki ya daɗe, ku taso mu ci abinci ko? A nan zan kawo. Bari mu fitar da ke gamo zuwa mu ci a nan. Hannun Farha ta ja su tafi. Farha ce ta ce, a'a anti, a nan zan ci, bana son ci a can, ƙafafuna ba su kaiwa kan kujera, kuma dai bani walwala sosai. Dariya su duka suka sa. Falmata ce ta ɗauko kayan abincin ta kawo gurinsu. A plate ta saka musu ita da Sami, sannan ta saka ma Farha a nata plate ta saka mata stew. Sami ce ta ce, ba jollof kika yi ba, na ga kin sa mata stew? Eh auta, anti ce fa da stew ta ce take so, kin ga dole na mata yanda take so. Auta, wannan zai ishe ki? Eh anti, in dai baki ƙoshi ba sai a ƙara min nima. Tashi auta ta yi za ta tafi ɗaki, sai Sami ta ce, ina zuwa Farha? Anti ɗaki zan je.
A'a, ki dawo ki zauna mana, ƙyale ta kawai. Auta, yi tafiyar ki je ki ɗauko lemo, mu ma ki ɗauko mana, kin ji? To anti. Abincinta ta je ta ɗauko musu lemon a gabansu ta ajiye, sannan ta ɗauki nata ta wuce. Gaskiya training ɗinki yana burge ni Falmata, sistan ki ce fa, ina ga yaranki, wallahi har na ji ta burge ni, tana da hankali. Sami kenan, mu ci abinci kar ya huce. To wallahi abincin nan ya min daɗi, ina a ce ni na iya abincin nan da kullum sai Alhaji ya bani kyauta. Ke bana son sharri, wallahi ina daɗin da abincin yayi. Falmata kenan. Falmata, kin ko karɓo result ɗinki na school? Eh, na karɓo tuntuni, ya aka yi halan? Dama Alhaji ya samu ƙarin girma ne ta hanyar sa ake ɗaukar aiki ta jihar ɗin nan. Wow, na taya ku murna, Allah ya sa alkhairi. Amin ya rabi. To shine nake son ki kawo takardunki in tafi da su a sami miki aiki ko nan government school da ke shiyar ku ne. A'a, kar ma ki fara Samira, ta ya zan fara aiki ba tare da sanin mijina ba? Ba zai yiwu ba. Matsala ta da ke kenan, da an yi magana ki ce miji, to ina mijin yake wanda bai damu da ke ba, ba ruwansa da ke? Ke fa yanzu da bakin ki ke faɗa min cewa abincin ku ya ƙare, da babu kuɗin da yaya Fahad ya baki da baki sanya zaki ba. Shine yanzu ina miki magana aiki kina min wannan zance, to meye amfanin karatunki? Ki sani fa da kin samu aikin nan albashi zaki dinga karɓa, kuɗi na shigo miki, ki dinga biya ma kanki buƙata, ba sai kin tsaya jiran an miki ba, ki huce ma kanki takaici. Ni dai ina baki shawara wallahi ki tsaya ki natsu, ki fita harkar tunanin Nasir, ki abin da zai fishe ki. Ni dai tawa shawarar kin ga tafiya ta, ga Alhaji na kira na, na san ya iso, bari in tafi. To Sami, na gode, duk shawarar da na yanke za ki ji, bari na raka ki ko? Auta, ki fito, antinki za ta wuce. To gani zuwa. Fita suka yi gurin motarsa suka je gaida shi. Falmata ta yi ta masa yawa kwana tu da kuma aiki, alhamdulillah, ya mai gidan, yana lafiya? Lafiya kalau yake. To a gaida shi, insha Allah zai ji. Farha ce ta fito ta gaida shi da fara'ansa ya ansa. Baby, ya sunan ki? Farha sunana. Yauwa Farha, ya kike? Lafiya lau. Motarsa ya buɗe ya ciro kuɗi ya bama Farha ya ce gashi ki sha sweet ko? A'a, na gode, ba zan karɓa ba. Juyin duniya ya taƙi karɓa, sai da ya ce dan Allah Falmata ta mata magana ta karɓa, sannan fa ta karɓa masa godiya sosai sosai. Ya ji daɗin yadda Farha ta yi, yana son yara hakan. Sallama suka musu suka shiga mota. Har sun shiga Sami ta ce Alhaji please Falmata, in kin yanke shawara ki sanar da ni da wuri, kin ji? Okay, insha Allahu Sami, Allah ya kiyaye hanya. Haka suka rabu da ƙawar tata ta wuce. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soya YouTube channel, kuna jin yadda take kayawa cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke kawo muku littafi mai suna Zama da Kishiya, inda kuna jin yadda Falmata ta tsinci rayuwarta, ta tsara ibada, ta tsara Allah, kuma ta tsara tsarin jikinta. Sihiri ya kasa cinta, an koma kan mijin. Sannan ga yanda rayuwa ta koma, da kanta take siyan abinci. Wayyo, komi na rayuwa yana wucewa. Ni ma kaina na ce Falmata ki ƙara haƙuri. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni, sannan kuma ku ci gaba da bibiyan mu don bin shirye-shiryenmu daban-daban da zarar mun ɗaura.